Ka san shi an ce kyan alƙawari cikawa.
Gaskiya ne, ala lawali.
Da ƙaramin kuɗi da kuɗi duk ɗaya ne. Masu balas ne na kayan.
To, cikon kuɗin ne, ikon Allah.
Eh, 18,000 ne da ɗari biyar.
Ok, to shikenan, to shikenan, godiya nake yi. Na gode, ai.
Allah ya bar zumunci.
Yaya sarki fada?
To
An haɗa abubuwa dai, an haɗo kuɗaɗe sosai ko?
gaskiya ranka daɗe, babu abin da muka samu. Saboda iya shige da shige da ficen mu a cikin garin nan ba inda ba mu shiga ba. Amma fa ina mai tabbatar maka ba kowa a garin nan. Dan sun kaɗa sun yi binni.
Ba kowa. San ba zo wani gobara aka yi a garin komi.
To, wa ya sani?
Me amfanin ku kenan? Yau da zama da ku da shiga amalanke duk ba ɗaya ba ne.
Kai daɗe mu ɗin.
Ƙwarai kuwa. In tura ku ku je ku karɓo duki a hannun mutane. Mutum ko kin hana ku yi ba sai ku mugun duka ku masa mugun duka ku shiga cikin gida ku ɗebo ku kama nan ba. Ƙasa za mu ci.
To zance na gaskiya, Allah ya baka nasara. A maji daɗi.
Am sarkin fada.
Na iya faɗa?
Ah, to ba abin da ka faɗa haka ya faru ba? Ko akwai wani abu ne bayan wannan wanda ka faɗa?
Menene?
To gaskiya ranka daɗe. Da muka gaya ma ba mu ga kowa ba, mun ga mutum ɗaya tak.
Waye?
Amma shi ma ya fanshi kansa da wata ƴar ƙanƙanuwar akuya.
Tana ina?
Shi maji daɗi ya ce zai yi kiwo.
Ranka ya daɗe. Wallahi ba ai haka ba.
Za ka fito da akuya mai a kyau kana sha'awar kiwo ko in kiwo ta ka ne.
Ya rantse. Ka rantse, ka rantse.
To kotu ne?
Ka rantse in dai haka ne.
Ka tabbata, ka tabbata.
Ka
rantse. Tabbata abin da ya faɗa, abin da kace gaskiya ne. Saki hannunka. Na ce ka tabbata.
Ranka daɗe sai ka ce ɗan shayi.
Na ce gaskiya ne abin da ka faɗa.
Shi me?
Ya abin da wani gaskiya ne.
A'a ba gaskiya ba ne.
Ashe ba ya.
To kaga wannan tsamar da ke tsakanina da shi ne yake so ya sake daddada ma ka sani.
To gaskiya fi sabilillahi ba zai yiwu ba. In ba za ku iya ba ku ajiye makaman nan naku.
Eh?
Eh.
Ni fa hankali na yayi wani wajen ban ma san ma me kuke faɗa ba.
Shi ya sani ne?
To da bin na gaba ai bin Allah ne.
Me?
Laifin da muka yi.
Iko. Wato duk suna lafiya.
Wallahi duk suna nan kalau kuma.
Ina Yahuza?
Da ai Yahuza yana nan. Kaga Yahuza zan da ya canja?
Allah. Kai. Yahuza samu sauƙi.
Wallahi Yahuza ka gashi ma ba ka ce shi ba ne.
Allahu akbar. Da ka san da ya saki da jikin ya matsa sai koma yana ladanci.
Wato na yadda babu wahala tana sa mutum ya fita daga hayyacinsa.
Kwarai kuwa.
In ka ga Yahuza. Kai.
Ya murmure. Kafa ya take.
Ai ba magana, ai yanzu ba abin da ba zai iya yi ba. Yanzu in ya je gona sai ya jima a gona yana aiki.
Mulkin bai sa a tankwasa rijiya a sha ruwa ko ba guga.
A garin Bosho
Na gajiya. Lafiya Madalla.
Alhamdulillah. Sannan ku dai na gajiya.
Malam Habu. Ba kuwa kai ne?
Ai dan uwana ne daga can wajen mu yake.
Eh. Da zuwa.
Yauwa.
Madalla.
Ka san wajen namu akwai abubuwa da yawa.
Akwai faraga.
A aka ce da kai kaka.
Dan mace da dan namiji muke.
Ai ga kama nan.
Ka ce abokan wasa ne.
Eh.
Allah sarki. To yanzu
Ai manomi ne.
A gurin.
A
Sosai. Ai muna noma abubuwa. Muna noma rake, su shinkafa, ga su da muke har rawar doki ma duk muna yi a Eh.
Mazan kwaila kenan.
Wallahi ai mu ai nan dai kawai ya dai kama mu ne zama, ka san yanda ya kama mutum sai zauna, amma mu a can ai
Zan kwaila kenan.
Eh, ko ni nan da nake ma malalaci bana abin nan buhu 10 na noma. Kuma duk buhu ɗaya baka ji kuɗin da na samu ba wallahi ranka.
To ai ko ranka daɗe, duk inda ka ji ana noma rake da shinkafa ba za ka raba su da su ba.
Har da irin kifin nan mai jajjela.
Ka tabbata.
Kai wajen namu
Duk ba abin da babu. Ko tarwada.
Wai yau ka zo kotun jiya?
Jiya ya zo. Amma kwana biyu zai yi.
Sai jibi zan koma.
Allah sarki. Sai jibi.
Sai jibi.
To ina zuwa. Malamu ina tsaraba.
Jibi? A kawai ka ce lokacin ya gama tattara sun cinye tsaraba. Ranka daɗe baka ji ba sai jibi.
Ina tsaraba Malam Habu.
Allah sarki. Tashi da tashi zuwa za ya ce gashi nan a bari ya shirya, sai na ce a baba sai ya shirya batun da nan wurin mu ma a ƙoshe muke.
Amma ya za a ce baƙo ya zo ba tsaraba?
Ranka ya daɗe, cin fuskar yayi yawa.
Allah Na gida ne.
Cin fuskar ta yi yawa.
Na gida ne.
Wani na gida, ai ko ciki ɗaya kuka fito ba ma abokin wasa ba, ya kamata a zo a sanar da shi.
Ai Ladungo, tunda nake a rayuwata ban taɓa samun macen da nake so a zuciyata kamar ki ba.
Da gaske?
Ai ni in fa ban ganki ba fa na jin daɗi.
Kai ni ma haka nan nake ji a raina dare da rana in gaya maka.
Kawai sai dai mu yi addu'a Allah nuna mana wannan biki.
Ai ni na matsu ma ranar nan ta zo wallahi.
Sai dai ya maganan kuɗin anko ɗin.
Ai ki sha kurmanki.
Allah.
Kuɗin anko yana nan, ai na kai albasa ta bunni.
Allah.
Ƙwarai da gaske. Ga su. Wannan su ne kuɗin anko.
To an
Yawwa.
Yana mulkin kama
Allah ya taimake
Eh, na gajiya.
karya.
Lafiya lau.
An gaishe ka.
Allah ya taimake
Lafiya lau.
An gaishe ka yaroro.
Yanzu kai daga nesa da hango ka dan ba kai dan dai kai ne dai mai neman wa kai suna.
Allah ya taimake
Eh, zakara mai neman suna.
Zakara ba?
Allah ya taimake ka.
Kawo nan ajin, kawo nan ajin, kawo nan.
Ko kuɗin, ko kuɗin. Ana furin fujima yanda za ana furin fujima yanda za ana furin fujima yanda za a tsaye da mutunci. Amma kai har kyauta kake bawa mace. Ye?
Allah ya taimake ka.
Har kyauta kake bawa mace.
Saboda zaƙewa.
Ye? Me ajaninka, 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 ajaninka. Aje, aje.
Allah bai tuba nake, tuba nake labai.
Sauke hannunka, sauke hannunka, sauke
Godiya za ka yi, godiya za ka yi,
Tuba nake
hannunka, sauke
godiya za ka yi.
godiya nake, godiya.
hannunka, sauke hannunka.
Allah
Godiya za ka yi.
Talatuwa, Talatuwa. Wajen Allah ki me yake da miki ne?
Abincin ne nake kan haɗawa.
Kike haɗa me? Sai ki gama?
Sai yanzu.
Wai Talatuwa saboda girman Allah. Wannan hali Allah ya baki ne. Kullum ina waje ina farin fujima da yadda zan zo in kyauta miki. Amma ke ba ki ganin farin fujima nan ta nake yi. Eh, kullum a cikin abu sai rikicin mutunci. Eh, Talatuwa, wulaƙanta mutum ba shi da amfani ba. Ke ba ki da buri illa ki rikita ne, ki firgita ne da yunwa.
Su mai gida ke.
Eh.
Abun ba daɗi ake wa mutanen gari.
Au. Ke a gurin ki ma mutanen garin ma firgita su nake yi. Furin fujima da nake akan suwa nake yi. Ba dan cuta miki nake ba.
Kyautata mu?
Eh.
Ni ɗin?
Eh.
A sai dai ka kyautata wa kanka.
Au.
Kusan mun kuri kai da sanya halayensu shi mai gari na Bosho.
Ki
Mai gari Bosho, Bosho, mai gari Bosho, Bosho.
Ba daɗi ake wa mutane.
Ana ciki, a cikin ma fa sarautar fa ake. Eh?
Kai dai bayan a bincike kawai.
Allah ko?
Allah kai dai mu dai ta jira in ya fito mu kalle shi kawai mu tashi mu san inda dare mana.
Shikenan kawai, gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma in ka ce zaka shiga wannan bincike binciken shi mai gari ƙarshen ta a cikin gidan nan.
Sai a binciko.
Ai ina jan ba sa aka ce ma tana sallah masa wanka.
Allah.
Ai har yanzu mai gari ji yake kamar sabon ango ne shi.
Ai mai gari.
shi ne gafara
Yawwa.
Allah taimake ka, Allah ya baka yawan rai. Magi mai dogon zamani.
Mu muna nan muna cewa kana ciki.
Yana mulkin kama karya.
Da abu da in dai ka kulla sha'ani da mace ta bata maka rai. Ai Talatuwa ba ta ba wallahi.
Kai da kai fa kake cewa mai haƙuri.
Wallahi tallahi. Wallahi Talatuwa ba ta ba. Yunwa sai ta gama rarake ka. Sai ta gama kuma kat. Tun kana jin zafi a cikin ka har sai ka jin komai. Haka ake yi. Wai ne ƙoƙari ma dan ma a samu dan afuwa. Na shiga sai wajen shiga wannan ɗakin in je samu na juye na jiya in samu dan dama daga sun zan yi kashin marmara haka na ji. Dan inda ka sun zan kashin marmara haka na ji ba kirin ne yau ji.
In kai daɗe a irin haka kuma fa ake kamuwa da gyamban ciki fa.
A to.
To yanzu ranka ya daɗe. In ba haƙuri za ka yi da mata ba, me mafita?
Shi sa nake son shawara da kai wani lokacin wallahi. Akwai shawara kana faɗi ta faɗo min zuciya.
To,
Ba dan ina gudun kada Talatuwa ta ce ne mata rashin mutunci ba. Ka fahimta ko?
na.
Sai ku nemo min wata kwaliliyar budurwa. Sai dai kwatsam Talatuwa ta je kantika kantin kantika kantin tin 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 an kawo amarya.
Ka ji ko? Allah ya baka yawan rai. Wato ga amarya ga mulki. Kaga fada sai lokacin da ka fito.
Madalla.
Allah ya baka yawan rai.
To, gaskiya ne.
Alkur'an.
Amma ranka ya daɗe ni ba aure zan hana kai ba.
Eh.
Dan dama kyan mai sarauta mace huɗu kuma ya ajiye ƙwarƙwarori a gefe guda.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
To amma ko mace 100 ka tara a gidan nan sai dai fa ka yi haƙuri da su in dai mace ce.
Haka suke.
Ni ina da shawara.
Me shawara?
Shawara ta ƙwaya ɗaya ce a nan. Me zai hana ba za a tara mutanen gari ba idan suka taru a kafa wata doka mai tsanani cewar duk mutumin da zai girki a gidansa to ya tabbata akwai sanwan mai gari.
Eh. Eh. Eh.
Ma'ana in an girka a kawo ma.
Ka Mun da bayani. Ce kwance ta ma kar ta girkin.
A nan fada sai ka haɗa kwano sama da 100.
Kai, Allah kai mun shiru. Ka zo da bayani. Te kwance ta ma.
Wallahi tallahi.
Kaga sai abincin da ka zaɓa. Ka zaɓi mai nama zubu-zubu ka ci.
To doka za a kafa kenan?
Ai ranka daɗe. Ai san ƙira za a sa yayi shela.
Eh.
Kowa ya zo amma magidanta.
Eh.
Idan suka zo suka taru a nan fada, to sai a tabbatar da wannan dokar. A ce to ga abin da mai gari yake da buƙata.
Kuma kowa fa bi zai ranka daɗe.
Ha?
Uzu billahi.
Saboda ana tsananin jin tsoron ka a gari.
Eh kuwa jama'a! Mai gari ya aiko ni yana neman kowa da kowa a ƙofar fada. Eh kuwa jama'a! Mai gari ya aiko ni yana neman kowa da kowa a ƙofar fada. Eh kuwa jama'a! Mai gari ya aiko ni ya ce a gaya muku yana neman kowa da kowa a ƙofar fada.
Yawwa, zo nan bakin munafiki. Kai, ina za ka je? To, tafi ɗin ka gani, wallahi da sai na yi ɓalla-ɓalla da kai a gidan nan. Zo nan! Ka zo na ce!
A'a, yayi.
Ai tana can fa da shi.
Sorry.
Fatima! Fatima!